Shin abin da ake kalubalanta mai girma ciyaman, shin wannan abin gaskiya ne akwai shi a ƙasa, ko kuma a'a, wasu ne kawai saboda wani personal issue nasu ko tsakaninsa da shi, ba wai don rashin ci gaban ƙungiya ba, suka ƙirƙiri wannan abin don su yi amfani da wannan damar? Shi yasa na fito wannan gida don ƙara jaddadawa al'umma cewar har yau har gobe Alhaji Abdullahi Aminu Warkar shine ciyaman ɗin Kwankwasiya TikTokers. Abin da yake tafa da ni, na zo ne akan batu wanda na ga ɗan uwan Honorable Karkasara ya shigo wannan gidan ya gabatar akan cewar sun dakatar da ciyaman ɗin ƙungiyar Kwankwasiya TikTokers Alhaji Abdullahi Warkar. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na ziyarci wannan gida.
To kai baka goyon bayan dakatarwa ne ko kuwa a wani tsagi kake?
A ni ba wai ina goyon baya ne ko bana goyon baya ba. Shi duk abin da aka ce shugabanci ne, ai akwai ƙa'idoji da ake bi kafin a ce an dakatar da shugaba. Ni kuma ina ganin cewar kamar wayannan ƙa'idodin su ne ban gamsu da su ba, da kuma wasu hujjoji da aka ɗan faɗa. Wannan suna ɗaya daga cikin dalilai na wanda na ga cewar yana da kyau in kawo ziyara wannan gidan domin in gaya wa al'umma cewar ga matsaya wacce nake ganin ita ce ta dace a cikin wannan ƙungiya, wacce idan aka bi ta insha Allahu barakar da aka samu za a zo a gyara ta kuma a ci gaba da tafiya kamar yadda ake tafiya a da.
To wai ma wata baraka aka samu har wasu suka koma gefe suka ware?
Eh to, ka san shi da abin da aka ce na siyasa ne. Abubuwa ne dai ake faɗar su kala-kala akan shi mai girma ciyaman, wanda suke ƙalubalantarsa akan suna ganin cewar a matsayin shi na shugaba wanda yake shugabantar wannan ƙungiya bai dace a ce an same shi da irin wannan abubuwan ba, wannan wanda su a tunanin su suke ƙalubalanta shi da wannan abun. Mu kuma a matsayin mu na members, mu ma muna da abin da za mu iya faɗa akan cewar shin abin da ake ƙalubalanta mai girma ciyaman, shin wannan abin gaskiya ne akwai shi a ƙasa, ko kuma a'a, wasu ne kawai saboda wani personal issue nasu ko tsakaninsa da shi, ba wai don rashin ci gaban ƙungiya ba, suka ƙirƙiri wannan abin don su yi amfani da wannan damar. So akwai irin wannan tunanin wanda muke yi mu a matsayin mu na members na wannan ƙungiyar.
Yanzu kenan Kwankwasiya TikTokers gida biyu ne kenan.
Ba gida biyu ne ba, gida ɗaya ne. Tunda idan muka ce gida ɗaya, shi Alhaji Abdullahi Warka ai shine ciyaman ɗin wannan ƙungiya, kowa ya sani. Tun lokacin da ake yaƙin neman zaɓe, da muka shiga yaƙin neman zaɓe, shine ciyaman na wannan ƙungiyar. Duk wata gudunmuwa da wannan ƙungiyar ta bayar, ta bayar ne a ƙarƙashin shugabancinsa har nasarar da muka samu na zaɓen nan da aka yi na 2023 na Alhaji Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. To kaga muna ganin cewar ai kuma ba zai yiwu a ce yanzu saboda an yi nasara, wanda ita kanta a gwamnatance yanzu gwamnatin na har yanzu bata cika wata 3 ba, a ce kuma ƙungiyar mu an fara samun irin wannan issue wanda har zai kai da cewar an sauke ciyaman wanda ake ganin an yi yaƙi da shi, yaƙin da aka yi nasara, sai kuma yanzu da ake ganin wata dama ta samu wacce za a iya amfani da ita a amfanar da al'umma, a amfanar kuma da wannan members na wannan ƙungiyar, a ce kuma an ɗauko irin wannan batun. Ni a gani na ko da matsala aka samu, zuwa ya kamata a yi a zauna a ga cewar meye matsalar shi, a kirawo mai girma ciyaman a gaya mai cewar ga abubuwan da muke zargin ka da su, shin me za ka iya cewa akan wannan abun? Idan ya fito ya kare kanshi, ba mataki za a tafi kai tsaye a ce an cire shi ba. In ya kare kanshi za a iya cewa to ba matsala, ai dama gyara muke so mu yi a wannan tafiyar, domin yanzu aka fara. Ba ma so a ci gaba da samun irin wannan issue din ba tare da mun kira ka a matsayinka na ciyaman ba mun gaya ma domin a gyara, ka ji labarin wasu sun koma gefe suna munafurci ko kuma suna faɗa wasu maganganu a kanka. Don haka za a iya mai uzuri, a gaya mai, a bashi wasu shawarwarin da zai iya ci gaba da bin su, ya ci gaba da gudanar da shugabancinsa. Ba wai kawai a ce lokaci ɗaya an dakatar da shi ba, an sauke shi kan wannan mukamin na ciyaman. Kuma ni abin da nake so in sani, abin da ma faɗa da farko ba shine, ita wannan ƙungiyar tana da ciyaman, tana da vice chairman, tana da ragowar mukamai, sannan kuma akwai board of trustee wanda aka yi na wannan ƙungiyar. Akwai su ma shugabancin, sannan akwai members ɗinsu. Ni ina ɗaya daga cikin wannan members na board of trustee. To kuma abin da muke gani, in dai har za a cire ciyaman, ai mu wannan ƙungiyar mu muke da alhakin a zo a gaya ma da cewar ga abin da ciyaman ɗin Kwankwasiya TikTokers yake yi, me muke ganin za mu za a iya sa mu kirawo shi mu tambaye shin kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da ake tuhuma ka akai, shin me gaskiya abin, ya fito ya gaya mana. Idan mun ga wanda za mu iya solving ne a junanmu, za mu iya yi iya wannan group din na board of trustee, wanda ragowar members ma ba ma sai sun sani ba, sun san me ake ciki.
Daga baya kuma sai a zo a yi sorting out, a ga cewar ga inda aka dosa. In kuma ta kama da dakatarwar, bayannan dai mutanen su ya kamata a ce sun dakatar da shi. Daga baya kuma sai su fito su yi wa gida bayani ga abin da ake ciki a Kwankwasiya TikTokers.
Wasu kuma kasu ce turo ka aka yi, ko shi shugaban da ya turo ka saboda ka zo ka kare shi akan wannan abu.
Ni ba turo ne ba. Idan na ce ya turo ni, ai zan ga cewa ni ma ban san me nake ba, kuma zan iya kara wani a abin da ba da tabbas a kai. Tsagin guda biyu wanda ake ganin cewar wa'anda suka koma gefe suka rubuta takardar a dakatar da shi mai girma ciyaman, na tuhumi ta ɓangaren su, na ji dalilan su, shi ma kuma na tuhume shi, na ji dalilansa. To nasin ne gaskiya ban gamsu da shi ba. Shi yasa na fito wannan gida don ƙara jaddadawa al'umma cewar har yau har gobe Alhaji Abdullahi Aminu Warkar shine ciyaman ɗin Kwankwasiya TikTokers. Abin da nake nufi a nan shine, da suka kirawo shi, ya ware group ya saka wayannan mutanen da suke kalubalanta shi a cikin wannan group, su zo su faɗi me suke kalubalanta shi a cikin wannan group ɗin. Amma da ƙarshe ya ba su 24 hours akan su fito su gaya mai, saboda ma kan members hankalinsu ya tashi, wani group ɗin ya kirkira ya zuba ire-iren wayannan mutanen a ciki. Amma a ƙarshe har wannan 24 hours ɗin ya cika, sai suka ringa left a cikin wannan group ɗin. Kaga kenan ba za su fito su gaya mai cewa ga abin da suke zargin su akai ba, shi kuma su ji me zai gaya musu. Suka fuffuce. Shi kuma yake ganin a to ai ya ba su dama kuma hours ya cika, tunda sun fita ba su da interest akan su zo a daidaita, a zo a ci gaba da tafiyar nan tare. Alal bisani ya ƙara tabbatarwa da cewa har yanzu shine ciyaman na wannan Kwankwasiya TikTokers din. Sannan akwai dan uwa wanda daga cikinmu ne ya turo min takarda, yake gaya min cewa Bashir, kana ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da gudunmawa a wannan tafiyar ta Kwankwasiya, sannan kuma a wannan ƙungiyar tamu ta Kwankwasiya TikTokers. Gashi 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 ga abin da ake ciki. Dan ni asali ma ban san me ake cewa sai da na ga wannan maganar da dan uwan mai yawan abu Karkasara akan an dakatar da cewa, sannan na koma gurin na bibi duk abin da yake goyon a cikin wannan group din. Sannan na dawo na kirawo shi ciyaman, muka yi magana da shi, na gaya mai dalilai dalilai kaza da kaza, ya yi mun bayani. Sannan su ma ta ɓangaren su dalilan da suke gaya mun akai cewar, bari an faɗi ɗaya daga cikin dalilan. Dalili na farko, an ce main important akwai wata da ake kira Didat, ita ma da members ce ta wannan ƙungiyar, kuma ita ce shugaban group, ita ce shugaban board of trustee, ita ce wannan women leader ɗin ta wannan group ɗin. Daga baya kuma ita ma aka samu irin wannan matsalolin, tunda ita a siyasa ba ka rasa cewar akwai matsaloli, tunda mutane ne ka tara, ko akwai irin manufarsa, akwai irin tunaninsa a siyasa, dole za a sami an samu bambance bambancen ra'ayi, kuma kaga ana ta samun matsaloli. Daga baya dai Allah ya sa ta fita daga wannan gurbin. To abin da na sani shine an ce za a yi mata mukami a wannan gwamnatin tamu, amma wannan mukamin ba mukami ne aka ce ga mukami za a ba ƙungiyar Kwankwasiya TikTokers, kuma mukami ne na mace, wa kuke ganin za a ba wannan mukamin? Ba na Kwankwasiya TikTokers ba ne ba. Ita a karan kanta ita ake tunanin za a yi wannan mukamin. Shi an kira shi ne saboda an ganin cewa akwai good relationship tsakanin shi da ita, akan a yi mai wasu tambayoyi a ji abin da aka faɗa a kanta zai iya kasancewa ya zo ɗaya da abin da aka faɗa, ko kuma za a iya samun saɓani. Na farko an tambaye shi me qualification ɗinta, me CV ɗinta na karatu, sannan ya mu'amalar ta, ya waye. To ni kuma ina ganin ai ko ni aka yi wannan tambayar a matsayina wanda na san cewar wannan slot ɗin ba na ƙungiya ta ba ne da nake wakiltar ta, nata ne ta je ta samu, ko kuma aka yi mata alƙawari za a bata. Kawai an tambaye ni wannan abubuwan, ai zan faɗi abubuwa ne wanda suke wanda na sani a kanta. Zan faɗi gaskiya, in faɗi kyawawan ɗabi'unta, in faɗi irin gudunmuwar da ta ba da wannan tsarin, wanda su ma da suka yi niyyar bata wannan muƙamin, gudunmuwar da ta bayar shi yasa aka ɗauko ta ake ganin ta dace da wannan muƙamin. Amma idan har aka saka son zuciya aka ce saboda ta bar Kwankwasiya TikTokers ba za a iya faɗar gudunmuwar da ta bayar ba, da kuma abin da ake ganin shine yayi daidai a kanta, a ce za a ɗauko wani abu na siyasa a saka ko ƙarya ko wani abu, wannan babu adalci a ciki kuma babu ci gaba. Mu a tunaninmu, ko mukami ta samu ko banza, za a ce da tana ɗaya daga cikin members ɗin Kwankwasiya TikTokers, wannan abin alfahari ne a tare da mu. Za a ga cewa wata da take ba da gudunmawa irin wannan tsarin, ko da ta fita amma ta samu wata dama, kaga cewar a nan gaba mutane za su tabbatar da cewa lallai wayannan ƙungiyar da suka fito suka ba da gudunmawa, su ma akwai tarin mukamai da zai iya fitowa a kirawo su a ba su. Kaga kenan cewar ana sanar da su.
A ƙarshe, ya kake so wannan tafiya ta ƙungiyar ta kasance?
To ni dai a nawa abin da nake wannan shawara, abin da nake so ƙungiyar nan tawa ta kasance.
Na farko a fara sani, ƙungiyar Kwankwasiya TikTokers ba ƙungiya ce ta jihar Kano ba, ƙungiya ce ta Najeriya baki ɗaya. Domin a yanzu jam'iyyar da muke jam'iyya ce ta NNPP, kuma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso shine leader ɗin na wannan jam'iyyar na ƙasa, kuma akwai shugaban jam'iyya na ƙasa. Wannan ƙungiyar a lokacin yaƙin neman zaɓe ba iya jihar Kano ta tsaya ta yi aiki ba. Akwai jihohi na arewacin Najeriya waɗanda 'yan takarar gwamna da muke da su, wannan ƙungiyar ta tsaya ta yi aiki da su kuma ta ba su gudunmawa. To yanzu idan har cewar jama'a da suke jihar Kano, wasu members ɗin wannan ƙungiyar suna so su cire ciyaman, to misali idan muna da ragowar members a wayannan jihohin, ya za ka yi da wayannan? To ka gani, a tunanina ƙungiyar Kwankwasiya TikTokers tun sanda aka gina ta, an gina ta ne akan Kwankwasiya, an gina ta ne akan Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso domin ta bashi gudunmawa. Hasali ma Alhaji Abba Kabir Yusuf, gwamnan mu na yanzu, ya ga ƙungiyar cewa ta ba da majoritin abin da take yi tana yi ne akan Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Ya kirawo zama da ƙungiya akan ya za a yi wannan ƙungiyar ta zo ta ba da gudunmawa domin a yi nasara a wannan tafiyar. Ƙungiya ta amsa gayyata, ta ga cewa ai duk abin da ya yi Kwankwaso shi ya yi Abba, aka shiga aka ba da gudunmawa. To kaga kenan idan har za a ɗauki wata takarda a rubuta ta a ce an tura ta ofis ɗin sakataren gwamnati akan ana so a sauke shi ciyaman, to ni ina ganin cewa ba wannan ofis ɗin ne ya dace da wannan ƙungiyar ba a tura takardar nan. Abin da ya dace shine a ɗauki wannan takardar a tura ta gurin madugun ɗarika Kwankwasiya, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, a gaya mai cewar gashi gashi abin da ake tuhumar ƙungiyar Kwankwasiya TikTokers ciyaman ɗinsu da ya yi. A nan gurin sai a ga cewar wani irin maslaha za a yi. Amma ni a shawarar da zan bayar, waɗannan mutanen duk da suka ɗauko wannan tsarin su ma sun ba da gudunmawa kuma sun cancanta duka, ba wanda bai ba da gudunmawa a wannan tsarin ba. Su zo a haɗu a kira mai girma ciyaman, a ƙara zama, a ƙara gaya mai laifuffukansa, inda za a ba shi shawara a ba shi shawara, dan yi mai uzuri, tunda ba a kira shi an zauna da shi an gaya mai matsaloli ba wanda ake ganin in aka ba shi shawara zai ci gaba da ɗaukan su ko kuma zai ci gaba da yin da abin da ake ganin cewar ba daidai ba ne ba. Wannan damar ita ce za ta bayar a kalli cewar idan da son zuciya yake abin za a gani, idan ci gaba yake so a wannan tsarin zai ɗauki shawarwarin da aka bashi don a ci gaba da ciyar da wannan tafiyar gaba. Abin da nake so na ƙara ba mu shawara akai shine dukkanin mu majoritin wayanda muke cikin wannan ƙungiyar matasa ne, muna da fico a rayuwa, muna da fico a siyasance. Kowa baka san irin ambition ɗinsa a siyasa ba. Wani ya fito ne ya ba da gudunmawa saboda yana son Kwankwasiya, yana son Kwankwaso, yana son Abba, shi sa ya fito ya ba da gudunmawa a wannan tsarin. Ba wai dan in an yi nasara ya ga cewar me zai samu a ƙungiyance ba, yana da inda yake harkokinsa. Wani kuma yana ganin cewar ya fito ya ba da gudunmawa ne yana ganin cewa idan an yi nasara shi ma yana son ya sha roman dimokuraɗiyya. Kuma dama mun sani ita ribar siyasa a duniya ake santa, ba wai a lahira ba. Shi ma wannan yana da nashi hujja. Sannan a cikinmu akwai waɗanda suke da ambition na yin takarkari a cikin wannan tsarin. Kaga kenan wani yana ganin cewa gudunmawa ce ya bayar a yanzu, wataran kuma idan wata damar ta zo su ne akan ragamar su za a ba irin wannan gudunmawar. To ni ina ganin cewar tun gwamnatin nan bata yi nisa ba yanzu aka fara, bai kamata a ce an fara samun ƙungiyarmu da irin wannan matsalolin ba. Mu tsaya mu haɗa kanmu, mu ci gaba da tafiya a yadda muke, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, yadda muka san Kwankwasiya uwa ɗaya uba ɗaya ce. Shine za mu ga cewa wani ci gaba za mu kawo wannan tsarin, wani irin gudunmawa za mu ba ragowa waɗanda muke ganin na ƙasa da mu a cikin wannan tsarin. Amma idan muka ɗauko rigima, su kansu shugabannin za su ga cewar za su yi watsi da mu, su ga cewar lallai lallai ba mu shirya mu amfani wani abu a cikin wannan tsarin ba. Abin da nake ƙara ba da shawara shine mu zo mu haɗa kanmu, mu zo mu ɗinke ɓarakan mu ta cikin gida, kada mu yadda ta fito fili, a zo a ci gaba da tafiyar Kwankwasiya TikTokers kamar yadda take ta mafi damu a san samu.